Bismillahir Rahmanir Rahim. Sauyin lamari. Babi na 9. Nan da nan jama'a kowa ya shiga mamakin wannan sauyin lamari da aka samu. Tambaya jama'a da dama suke, wai ya abin ya faru ne? Cikin gida kuwa duk wanda ya kalla baki har kunne faɗi ake. Yarinya ta yi goshi. Ba ta yi zaman banza ba. Larai da muƙarrabanta zuciyarsu ta yi zafi sosai. Ko ba komai kam a yau dai kowa ya shaida Jummala ta yi musu fintinkau. Tabbas Bahaushe bai yi ƙarya ba da ya ce, mahaƙurci mawadaci. Jummala da 'yan uwanta su ma matuƙar mamaki suke. To ya aka yi aka samu sauyin lamari haka? Hajiya Maryam da kishiyarta dariya suke don su dai tuni suka san kwanan zancen. Amarya da 'yan matan Hajiya Maryam ko suna falon Baba Hafsa. Suka ji wannan sauyin lamari mai matuƙar bada mamaki. A firgice Hafsat ta miƙe tana duban 'yan matan Hajiya Maryam, su kuwa suna haɗa ido suka sheƙe da dariya. Don su ma tuni sun san da wannan sauyin lamarin. Ango Baba da maƙarrabansa mamaki abin ya basu. Jin da gaske ba da shi aka ɗaura ba, sai dai ina shi ma ya san ba shi da damar magana. Don gaba da gabanta. Don haka abokansa suka shiga tsokanarsa. Kai Baba, ka sha kayi. Amma wannan yarinya kakarta ta yanke saƙa. Waye bai san Amin Nasir Saraki ba? Duk faɗin ƙasar nan ta Najeriya. Kai Baba, ina sadakar taka ko ka fasa karɓa ne? Ko da yake dama fa ka raina kanka hankali, ya za a yi ka dubi tsaleliyar yarinyar nan ka ce wai an baka sadaka? Dama wannan ai matar manya ce. Larai jikinsu fa yayi matuƙar la'asar, sai yaƙe kawai suke. Ayuba da ƙannensa Isiyaku da Yakuba suka shigo bayan ɗaurin auren. Fara'a suke sosai suna ta gaisawa da jama'a. Maryam ƙanwarsa Abba Isiyaku ya kira ya ce za a kawo abinci daga hotel yanzu. Don haka ba sai an yi wata tatsotsan yini ba. Maryam dariya ta yi ta ce wallahi sai yaya babbar harka kawai. Innar Ayuba ko da Malam Sale sai dariya suke. Tabbas duniya ta musu daɗi. To wai ya abin yake, yaya kuma abin ya faru? Ku biyo 'yar mutanen Makwarari. Isiyaku tun da baƙin ciki ya ishe shi da ya ja motarsa lokacin kawo kuɗin nan bai zame ko ina ba sai Abuja. Burinsa kawai ya je gida ya yi shawara da matansa ko a samu mafita. Ina riba ga auren ɗan iska, ɗan shaye-shaye shine abin da yake tunani. Sai dai ko kafin isarsa gida ya samu waya daga ogansa Minista Nasir Saraki. Akan ya je ofis ya same shi yana son ganinsa. Dan dole ya juyar da kan motarsa zuwa ofis ɗin Minista Sarki Saraki. Ba wani tsayawa tambaye-tambaye, direct ya shige cikin ofis ɗin. Kasancewar an san shi shine amintaccen yaron minista. A kishingiɗe ya same shi yana hutawa. Don haka ya shiga da sallama bayan ya yi masa gaisuwar ban girma. Sannan minista ya ce, ina ka shiga ne yau, ina ta neman wayoyinka ban samu ba. Wallahi yallaɓai na je Kano ne warware wata 'yar matsala a gidan yayana. Ayya, me ya faru? Dan shi akwai shi da son taimako. Ya zata matsalar kuɗi ce, nan Isiyaku ya bashi labarin komai. Minista ya yi tsaki bayan gama jin labarin ya ce, amma yayan nan naka bai yi tunani ba, dan yarinyar bata yi aure da wuri ba sai ya ɗauki wani irin mutum ya ce zai bata shi. Wannan ai kuskure ne. Shi aure nufin Allah ne, ko ba haka ba? Dan ma dai a Kano take, Kanon ma cikin gari. In ban da haka a nan garin yara ba sai su shekara 30 da wani abu ba ba su yi aure ba. Idan haka ne ni zan nema wa ɗana Amin aurenta saboda dama akan zancen haka muke. Ni da mahaifiyarsa mun gaji da sakarcin da matarsa take, ita ba haihuwa ba. Sai rashin kunya da rashin mutunci iri-iri. In dai ka tabbata yarinyar ta gari ce to ina nema masa aurenta da fatar za ku ba mu. Wani sanyi ya ratsa Isiyaku, daɗi ya ji har cikin ransa, da sauri ya ce, yallaɓai me zai hana ku ba ku ƙi mu ba, mu ne za mu ƙi ku. Wallahi na ba wa Amin ɗin. Minista ya murmushi ya ce mun gode. Sai dai ba za su samu ganawa ba don ya tafi Germany da matar, daga can za su je har America, wai hutu suka ɗauka har na tsawon wata 3. Abin ma ni ya zo min a daidai don ni ba na son ma ya san da auren. Don na nemar masa aure ya kai shida ko bakwai amma matar na rusawa. Don haka yanzu zan je mu tattauna da mahaifiyarsa, yanda muka yi za ka ji. Ko da ya faɗa wa Hajiyar da ƙannen Amin ɗin murna suka dinga yi saboda ko ba komai dama suna matuƙar jin haushin matar yayan nasu. Nan ta raba shi da kowa don ko shi kansa yanzu haushinsa suke ji. Ko gidansa ba sa zuwa saboda shi ma ba wani sakar masa fuska yake ba. Hajiya Luba ta ɗokantu ta ji ko kwana nawa aka saka, Alhaji Nasir ya ce, ai ba wai daɗewa, kwana 28 kacal aka saka.
Don haka sai a fara shirye-shirye, ko kuma sarakan surutu ba na son kowa a cikinku ya sanar da shi. Kafin ya dawo ma an gama komai, don na lura matarsa ce take hana shi aure. Idan ban da haka, 'ya'yan abokanai na nawa na nemar masa, zan sa a ƙarasa wannan ginin nasa da aka fara, ya sa aka daina. Tunda na ga ya fi gidansa girma sosai. Ko don kar a ce ya yi aure na san shi ya sa ya dakatar. To ni zan ci gaba da kuɗina, idan ya so sai a fara kawo amaryar nan gidan kafin a ƙarasa, don aikin da yawa. Hajiya Liba ta ce tabbas Alhaji, bana ka share min hawayena saboda maganar auren yaron nan tana ɓata mini rai. Murmushi yayi, ki addu'a Allah ya tabbatar da alkhairi. Ga cek na kuɗi naira miliyan 20 a haɗa wa yarinyar lefe don iyayenta ba masu ƙarfi ba ne. Sosai kar matarsa ta raina ta. Yayi Alhaji, Allah ya tabbatar da alkhairi. Kashe gari ko shi da Isiyaku suka yi wa garin Ƙaraye da sassafe. Dama Inna ta sa Yakubu ya kira mata Ayuba a waya, don haka shi ma yana nan yana zuwa ta bashi wani rubutu ya sha. Sannan Malam Sale ya bashi wani turare ya saka. Ko da aka ce ga baƙi nan, Inna da Malam Sale suka shiga washe baki. Shi dai Ayuba sai ya zama ɗan kallo don bai san me ake ciki ba. Minista ya ba wa abokinsa kuɗin auren dama, don haka abokin ya ce da Malam Sale, "Mun zo neman auren jikarka Hafsat." Ayuba ya saurin ɗagowa ya ce, "Wace Hafsat ɗin? Ai an yi mata miji." Malam Sale ya ce, "Kai, ba na son shashancin banza, kar na sake jin bakinka a nan. Mun gode yallaɓai, mun karɓa, kuma 'yar ba ta da wani miji, don haka an baku." Suka hau faɗin an gode malam, Allah ya saka da alkhairi. Shi dai Ayuba mamaki kawai yake, yana kuma bin su da kallo. Dan shi sai dai bai taɓa ganin mace ta auri mutum biyu ba. Kuma tuni ya san ya yi sadaka da Hafsan. Sai da baƙin suka tafi Malam Sale ya dubi kuɗin miliyan 1 cif ya ce, "To ku zama shaida, na ba da Hafsa, ga kuɗin aurenta nan." Ayuba ya ta maza ya ce, "Baba, ai na riga na yi mata miji." Malam Sale ya yi masa wani banzan kallo ya ce, "Ai ban san ka bayar da ita ba, gwari da ka gaya mini. Ni kuma na karɓo ta, yaushe za a bari yarinyar nan mai nutsuwa a ce wai an ba da ita ga wani ɗan iska da ba shi da sana'ar yi? Ai dama kallon ka nake kawai na ga iya gudun ruwanka. Har kana wani ikirarin sadakar ta ka bashi. To kayi a banza don ba kai ka haifi kanka ba." Inna ta ce, "Kuma ka gaya masa, saura ya je ya ƙwaza wa waɗannan mugayen matan nasa sha-sha-sha. Da har yau bai san inda kansa yake masa ciwo ba. Wallahi ka gaya masa sai ranka ya matuƙar ɓaci." Shiru ya yi Ayuba don a yanzu shi ma ji yake san bai kyauta ba. Da alama rubutu Inna da turaren malam ya yi aiki. Ko da aka tashi kai lefe can gidan Abba Isiyaku aka kai a can Abuja. Manyan akwatuna ne 'yan ubansu guda 12 cap. Faɗar kayan ciki ma ƙauyanci ne. Su Hajiya Maryam ne suka yi duk wani tsare-tsaren biki. Abba Isiyaku ya hana su zuwa da wuri, ya ce sai ranar kamu, saboda yana so ya ɓatar da hankalin 'yan hana ruwa gudu. Haka Ayuba ko da wasa bai faɗa a gidan ba, saboda shi ma ranar da ya dawo daga Ƙaraye. Suna ɗakin Larai suna gulma, ba san yana bakin taga yana jin su ba. Ya ji Jamila ta ce, "Ai wallahi sai mun duk wanda ya ci tuwo da mu miya ya sha da mu. Ni ce nan fa na yi kutun gwilar hana ta haihuwa." Larai ta ce, "Ni kuma fa ni na hana shegiyar yarinyar nan a ruwa, na sa mata tsananin baƙin jinin da ba wani namijin da zai ganta ya ce yana son ta." Mamaki ya cika Ayuba, bai ƙara tsinkewa da al'amarin ba. Sai da ya ji amarya ta ce, "To ni kuma fa, ai ni na saka mijinta ya tsane ta. Daga ta yi laifi sai ya hantare ta, cikin mu ya fi mugunta?" Gaba ɗaya suka sheƙe da dariya, sannan suka ce, "Sai mu wallahi, kowa mugun kansa ne. Yanzu ba sai mu ga ta iya yi ba, ina riba ga auren ɗan daba?" Baban yara sak ya yi goyoyinsa gaba ɗaya suka yi sanyi ƙalau. Ya tabbatar lalle matan nasa cikakkun mugaye ne. Da ƙyar ya ja jiki ya tafi ɗaki, zuciyarsa fal da tunanin lalle ta bakin Inna ne. Idan suka ji wanda Hafsat za ta aura tabbas za su san kusan gwilar da suka yi suka hana auren. Tunda su burinsu su ga sun wulaƙanta. Don haka ya ja bakinsa ya tsuke kamar yadda su Inna suka ce. Wannan shine abin da ya faru. Tagumi ta zuba a gefen gadon mahaifiyarta, zuciyarta cike take da tunani fal. Sam ba wai tana farin ciki da auren ba ne, kuma ba wai murna ne ba ta yi ba. A'a sam, tunaninta ita ɗaya ne. Wani mahaluki ne wanda ya aure ta ba tare da sun taɓa ganin juna ba. Kuma yaya yake, yaya halinsa yake? Yana da nagartattun halaye saɓanin na Baba, ko kuwa halayen duk ɗaya ne? Ko kuma ya fi Baba halaye masu muni? Don haka sam bata san sanda ta rintsa idanuwanta ba. Wani kuka ya ƙwace mata. Sam ita kuɗinsa da ake zuzutawa yana da su ba su dame ta ba. Domin ba ta farin cikin auren mai kuɗi matuƙar ba shi da halaye na ƙwarai.
Duk talaucin mutum za ta yi farin ciki matuƙa da aurensa in dai halinsa na ƙwarai ne. Burinta saduwa da farin ciki a aurenta ba haɗuwa da baƙin ciki ba. Don Allah ya sani sam ba ta so ta yi irin auren 'yan uwanta. Auren da sam babu matsala idan aka kira shi da auren da na sani. Dan da wani auren wallahi gwanda mutum ya yi zamansa a gaban iyayensa, domin mazaje da dama wallahi ba su san daraja da ƙimar aure ba. Maza wasu daga ciki sukan ɗauki mace tamkar baiwarsu, ba ta da ‘yanci sam a cikin gidansu, ba su damu da ci da shanta ba balle sutura, don wani ko kayan sallah baya yi wa matarsa. Kai wani har tutiya yake shi rabon da ya yi wa matarsa ɗinki har ya manta. Wai shi a tunaninsa ya yi abin burgewa. Bai san hakan yana da alaƙa da jahilci da ɗimbin rashin wayewa ba. Wani namijin fa ko fita nema baya yi, kullum matarsa ce take haƙilo wajen sana'a ta ciyar da shi ta ciyar da 'ya'yansa. Ko kunya baya ji bayan yana daga cikin haƙƙinta da Ubangiji ya wajabta a kansa ya ciyar da ita. A tunanina idan har mutum ya gaza ta wajen ciyar da iyalinsa, to tabbas aure bai halarta a gare shi ba. Don haka bakinsa alaikum sai ya sake ta tunda dai shi ba zai iya fita ya yi aikin ƙarfi ya ciyar da iyalinsa ba. Mai yafi wannan abin kunya mutum da ransa da lafiyarsa a ce matarsa ce take ciyar da shi. To ta yaya kake so ta ga kima da mutuncinka bayan ka gaza da buƙatar ta a fannoni da dama? Don haka maza don Allah a yi hattara a fita neman kuɗi ko daka ko da kwasar kashi duka sana'a ce. Amma maza da yawa shi yasa suke zama mijin hajiya. To ba dole ba sakamakon ka ne haka tunda ita ta jajirce ta zama mijin. Ita take haƙilo ta sadaukar da jiki da lafiyar ta nema muku kuɗin abinci da wasu larurorin. Don haka dole ita ce za ta riƙe gida. Ko da yake wasu mazan suna da ƙarfin hali domin wani ƙiri-ƙiri bai ba da ko sisi. Ba zai shiga gidan yana muzure abu kaɗan kuma ya yi rufe ta da faɗa. Cikin dare ta miƙe daga yadda take kwance a bayan kakarta. Ɗakin ummanta ta isa da yake ba wanda ya kwana daga ita sai Anta Maryam ƙanwar Abban Hafsa. Sai kuma Umma Maryam matar Abba Isiyaku. Kishiyarta ma ita ko bata kwana ba da yake gidan nata iyayen a nan Kano yake. Ita ko Umma Maryam bata tafi ba ne saboda yanayin shaƙuwarsu da Umman Hafsat. Yanda take ƙaunarta kamar yadda take son 'yan uwanta na jini. Saɗaf-saɗaf ta shiga ɗakin don tana matuƙar son ganin ummanta. Don a yanda take jin zuciyarta rabuwarta da ummanta ji take kamar rabuwa da wani sashi ne na jikinta. Tana ƙaunar ummanta fiye da komai a rayuwarta. Don kuwa ummanta ta uwa ce ta gari da ta tsaya ta jajirce wajen ba ta ingantacciyar tarbiyyar da za ta yi alfahari da ita a duk inda ta samu kanta. Sam babu wata kunya a tsakaninta da ummanta wai don kasancewarta ɗiyarta ta fari. Sam babu wannan a tsakaninsu. Shaƙuwa ce mai ƙarfi a tsakaninsu domin kuwa duk abin da ya dame ta a zuciyarta ummanta take gaya mawa. Ita kuma a take take ba ta shawara ba kunya ba kyara ko tsangwama. Shi yasa Hafsat ba ta da wata ƙawa ko aminiya da ya wuce ummanta. A koda yaushe ita ce abokiyar shawararta, shi yasa take jin rabuwar tasu a ranta. Tunaninta ɗaya can inda za a kai ta wa za ta samu ya maye mata gurbin ummanta. Ta san abu ne da kamar wuya. Kamar yadda ta zata, ummanta ta san ba barci take ba. A tsaye take a gaban mahaliccinta tana sanar da shi ya zaunar mata da ɗiyarta gidan mijinta lafiya. Ya kare ta daga sharrin abin ƙi, sharrin uwar miji da danginsa, sharrin mijin kansa da abokiyar zama idan da akwai. Ya sadar da ita da farin ciki, daɗi da alherin da yake cikin aure. Ya gusar da baƙin ciki, zaman uƙuba da sharri ko tarin nadama. Da dana sanin da yake a cikin aure. Wannan shi ne ya dace da duk uwa ta gari a duk sanda za ta kai ɗiyarta ɗakin mijinta. Ta tsaya ki jajirce da yi mata addu'a shi ya fi komai domin ko addu'ar uwa ga ɗiyarta babu shamaki tsakaninta da Ubangiji. Karɓaɓɓiya ce kuma duk wanda zai so farin ciki da jin daɗin ɗiyarki a ɗakin mijinta bayan ke ne. Gefen Umman ta samu ta zauna, daidai lokacin Umman tata ta ɗaukaka hannayenta zuwa sama. Tana kirari da jinjina ga Ubangijin talikai, sai da ta fi rabin awa a haka sannan ta juyo tana kallon 'yar tata. Cike da tausayawa tunanin sun kusa rabuwa ɗiyar tata ta koma wata rayuwa mai daɗi ko akasin haka. Misali dai irin rayuwar da ita ta tsinci kanta tsakaninta da kishiyoyinta na rashin zaman lafiya. Dafa kanta ta yi ta ce, Hafsatu, kin ga yadda lamarin Ubangiji ya juya ko? Duk da na sani abbanki Isiyaku ba zai taɓa yi miki zaɓen tumun dare ba. Tunda yana yi miki soyayyar da ko abbanki a yanzu ba zan ce yana yi miki ita ba. Don haka abin da nake so da ke a duk hali da yanayin da za ki tsinci kanki, ki zama mai gode wa Allah. Ba za ki taɓa taɓewa ba. Ki riƙe gaskiya da adalci a ranki, ki guji ƙeta, hassada da ƙyashi a ranki.
Idan kika yi haka shikenan sai ki more jin daɗin zaman duniya. Sannan abu na gaba, sai kin yi haƙuri da yanayin da za ki tsinci kanki. Babu mamaki dangin miji su so ki, wasu su ƙi ki, duk da ba za a rasa ba. Abin da nake so da ke, ki riƙe su da zuciya ɗaya, ki so su don Allah kamar yadda za ki so naki dangin. Kada ki zama mai hana mijinki yi musu alheri, a'a, so samu ne ma ke da kanki ki saka shi yana yi musu alherin, ba tare da baƙin ciki ko hassada ba. Hakan da zaki, taki ne zaki zuba wa kanki, sai kin kula sosai da zaman gidan mijinki. Tunda dai ba shi ne ya ce yana son ki ba, kamar auren haɗi ne, sai kin jajirce wajen kula da shi ta hanyar da a hankali zaki dasa soyayyarki a ransa. Allah ya sa mu dace mu fi ƙarfin zuciyoyinmu. Amin amin, su Maryam suka faɗa gaba ɗayansu. Da sauri Umma ta juyo tana duban su da mamaki don bata san sun farka suna jin su ba. Murmushi Umma ta yi musu ta ce Hafsat ta je ta kwanta. Umma Maryam ce ta ce wallahi Umman Hafsat kin burge ni. Tabbas duk mutumin da Allah ya ba wa uwa ta gari irin ki wallahi ya gama dace duniya da lahira. Domin dai zaki saka shi a hanyar da zai mori duk ɓangare biyun, wato duniya da lahira. A duniya ya zauna ƙalau, a lahira ya samu babban rabo, ko ba haka ba Maryam? Anti Maryam murmushi ta ce, wallahi kuwa ai ba ke kaɗai Umman Hafsa take burgewa ba. Duk dangi ana yabanta domin mace ce da ta iya zama da mutane. Ko na minti ɗaya ka zauna da ita sai ka ƙaru da ita na rabin minti. Don haka nake mamakin yaya da ya daka ta matansa ake wani irin zama a gidan nan. Ko da yake komai ya zo ƙarshe don yanzu Inna ta tsaya tsayin daka a kan lamarinsa. Umma Maryam ta ce, ai san lamarin Abba Ayuba babu laifinsa. Domin dai hatsabiban mata ya haɗu da su da san babu Allah a lamarinsu. Amma yanzu da ta yi haƙuri ta bar su da Allah, ba ga sakamakon da ta samu a wajen Allah ba. Auren dai da ba a so ‘yarta ta yi gashi Ubangiji ya kawo miji na kera sa'a, wanda duk gidan babu wanda ya samu kwatankwacinsa. Ai mutane ne ba a ganewa, shi haƙuri babban jari ne. Sai dai kafin a yi shi ne yake da matuƙar wahala, a wasu lokutan ma mutum ji yake yi a duk sanda ya yi haƙuri ransa yana ɗaci da tuƙuƙi. Ba komai yake jawo haka ba illa shaiɗan. A duk sanda mutum ya ji haka sai ya nemi tsari a wajen Ubangiji daga sharrin shaiɗan abin jefewa. Umman Hafsat babu abin da take cewa sai Allah ya kyauta. Yau ne ya kama yinin bikin Hafsat, gaba ɗaya jinta take a wata duniyar, san bata taɓa zaton za ta ga ranar aurenta ba. Duk da tabbatar komai a lokacinsa. Umma Maryam ce ta shiga ɗakin da suke ita da su Zainaba 'ya'yan Abba Isiyaku. Sai kaiwa da komowa suke. Ta dubi Hafsat tana murmushi ta ce amarsu ta ango mata a gidan Amin. Maza ki shirya za mu fita unguwa. Zainab ta ce momi ina za ku? Da uwa ta yi mata ta ce ina ruwanki da inda za mu. Hafsat maza ki shirya kafin lokacin tafiya gurin yini yayi. Hafsat ɗaga kai kawai ta yi don gaba ɗaya jikinta ya yi sanyi, kowa kallonsa kawai take. Dan nasihar ummanta ta jiya kawai take tunowa ta ji ƙwalla ta zubo mata. Tunanin wani yanayi za ta riski kanta a gidan mijin. Hasashen da mahaifiyarta ta yi ko kuma saɓanin hakan. Doguwar riga ta zira kawai a jikinta wata yalo mai adon ja da baƙi. Fuskarta ta yi fayau a cikin rolin ɗin da ta yi. Roƙon Umma ta yi ta yi sannan ta bari aka tafi da Zainab. Gyaran jiki Umman za ta kai ta, kasancewar Hafsat ɗin babu abin da ta yi a ɓangaren gyaran jiki, ko salon da ƙunshi ba ta yi ba. Umman ta ma bata ce ta yi ba, don a wancan lokacin sam ba sa muradi da maraba da auren. Nihal Beauty Salon suka je, wanda ya kasance mallakin Hafsat Nashe. Kasancewar wajen sun ƙware wajen gyaran jiki, gyaran fuska, kwalliyar amare da duk wani abu da yake gyara mace ta ɓangaren amarci. Don haka Umma Maryam da ƙwarin gwiwarta suka isa wajen. Kankace meye wannan an gyara amarya tas an kuma rangaɗa mata lafiyayyen ƙunshi a ƙafarta da hannunta. Ƙarfe 3 aka tsantsara mata kwalliya suka nufi wajen da ake yinin biki a Indo Stadium. Ƙarfe 4 suka isa wajen. Gaba ɗaya wajen an cika, babu abin da ake a wajen sai hira da cin abinci. Hafsat kanta a ƙasa ta shiga wajen, sai dai gaba ɗaya mutanen wajen sun zubo musu ido. Kowa tunanin da yake yi tsananin kyan da Hafsat ɗin ta yi tamkar wacce aka sake wa fata. Dan tsananin sheƙin da take, tabbas Hafsat Nashe ta yi gyara. Kuma a yau na tabbatar da cewa komai yana son gyara. Hafsat a gefe ɗaya ta zauna, ƙawayenta suna ta yi mata Allah ya sanya alkhairi. Wasu ma tuni ta manta da zaman su kuma ba ita ta gayyace su ba. Sai dai san bata yi mamaki ba don tun ranar ɗaurin auren ake sanarwa a gidan rediyo da talabijin. Don haka ta san wasu ko ba don Allah ba sai sun zo sun gani da idonsu don kar a ba su labari. Musamman jin mutum mai kuɗi ta aura wanda an san shi farin sani, don haka san bata yi mamakin halartar wasu daga cikin ƙawayenta wajen bikin ba. Ƙarfe 6:30 taro ya watse aka fara tafiya gida.
Zuciyar su Larai cike da baƙin ciki, ƙyashi da hassada. To mai saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Hajiya Mira, wanda kuka fi sani da abokiyar nishaɗi. Ina masu buƙatar maganin gyaran nono sadida? Ina masu buƙatar maganin gyaran hips? Ina masu buƙatar maganin rage tumbi ko kuma ƙiba? Ina masu buƙatar maganin nankarwa sadida? Ina masu buƙatar ingantaccen maganin sanyi? Ina masu buƙatar maganin gyaran gashi? Ina masu buƙatar turare na ɗaki, na kaya, na jiki? Ina masu buƙatar mayuka da sabulai na gyaran jiki wanda ba na bleaching ba, wanda za su fito maka da ainihin kalarka? A ɓangaren maza ma, muna da ingantaccen maganin maza. Ina mazan da basir ko kuma sanyi yake damunsu, har yake ja musu matsala da iyalansu, ba sa samun damar gamsar da iyalansu. Muna da ingantaccen maganin sanyi da na basir. Ina matan da rama ta yi musu yawa suke buƙatar ƙara ƙiba, muna da maganin ƙiba sadida. Ina matan da suke fama da ciwon mara musamman a lokacin al'ada. Ina matan da suke fama da ciwon mara ko da ba lokacin al'ada ba. Ina macen da take fama da buɗewar gaba wanda kin yi na matsin, kin yi na matsin har kin gaji, da zarar kin sadu da mijinki sai ya ƙara buɗewa. To muna da ingantaccen magani na matsi. Ina matan da suke fama da bushewar gaba, wato rashin ni'ima. Muna da magungunan ni'ima sadidan. Muna da sirri na zaurawa da ‘yan matan da suke buƙatar samun mazajen aure. Ina ‘yan matan da tsautsayi ya faɗa musu ta hanyar yi musu fyaɗe, suke kuma buƙatar su dawo da martabarsu, wato budurcinsu. Muna da magani mai suna sabon budurci. Sannan a ɓangaren mallakoki ma, muna da mallakoki iri daban-daban, kamar su shu'umar mallaka, hatsabibiyar mallaka, mulkin mallaka, hatsabibin ruwa, tsimin lahaula, taƙadiriyar mallaka, mallakar gado, mallakar ƙarin kunama, baƙar mallaka. Muna da magunguna ingantattu wanda ba za su lissafu ba. Idan kin san kina fama da ɗaya daga cikin matsalolin da na lissafo, kar ki ƙasa a gwiwa wajen tuntuɓar kamfanin Mirabi Herbs kayan mata. Sannan muna iya aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya. Sannan magungunanmu ba a samun su a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samun maganina. Ga mutanen Najeriya za su iya kiran wannan nombar ko su same mu akan WhatsApp 070 68 55 80 96, wato 07068558096, ko kuma 08142800199. Ga mutanen Saudiyya, America, Germany, US da sauran ƙasashen da ba Najeriya ba, za su iya tuntuɓar wannan nombar 080 61 95 95 92, wato 08061959592,